Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Cikin sauri ta juya gun Yaya Abubakar ɗin nata jiki na rawa ta ce wallahi ina so kuma zan haifa mai. Ko 12 ne in dai zai bar batun aure wallahi zai haihu. Wallahi zan haihu in Allah ya yarda. Gaba ɗaya Ummi da Abubakar sun cika da farin ciki don ganin ƙaunar Yusuf ɗin da kishinsa a ƙwayar idanunta da jikinta. Shi ya sa cikin sanyi Abubakar ya ce ke da mijinki, ai ke za ki lallaɓa shi autar Ummi, ni dai in an samu namiji a min mai suna. Baki ta ɗan tura ta ce wallahi ba zai yarda ba ya Abubakar, ka taya ni ba shi haƙuri. Dariya ya sannan ya miƙe ya ja jakarsa sannan ya ce to ba matsala mu je falon. Kin ga lokaci na ƙure min. To ta ce gami da bin bayan shi. Ummi ma bayan shi ta bi suka fito a falo gaba ɗaya zuri'ar suna cike. Abubakar ya ƙarasa gaban Baba Bello cikin duƙawa ya ce yau zan tafi, ku gafarce ni, haƙiƙa zan tafi cikin kewarku. Kanshi ya dafa cikin sanya mai albarka sannan ya wuce gun Nena, ita ma sanya mai albarka ta yi. Gaban umminsu da abbansu hannunsu ya kamo duka ya ɗaura a kan cikin sanyi ya manna kanshi jikin Ummi tare da sauke ajiyar zuciya sannan ya maida kanshi jikin Abban. Murya na rawa ya ce Ummi, Abba, ku gafarce ni, ku yafe min duk wani laifi da na muku a rayuwata. Ummi, ki gafarce ni wahal da ke da na yi tun ina cikinki. Ummi kam tuni jikinta ya saki, ba abin da take yi sai cewa take yi ba komi. Baka mun komai ba, Allah ya maka albarka ya kyautata rayuwarka. Allah ya sanya sanyi a rayuwarka. Amin suka amsa gaba ɗaya falon. Cikin sanyi Abba ya ce Abubakar, ina alfahari da kai kuma ina mai ma fatan alkhairi a rayuwarka. Allah ya ma albarka. Amin ya amsa cikin sanyi ya saki hannayensu ya miƙe ya rungume ƙannensa su Usman. Sannan ya dawo gun su Ahmad. Har da Ahmad da Adam ya rungume su cikin sanyi ya ce zan tafi da kewarku. Su ma rungume suka yi suna mu ma za mu yi kewarka ɗan uwa. Yana sakin su ya kamo hannun Aisha ya ce kin yi alƙawari ko za ki mun takwara? A hankali ta ce i. Dariya ya ɗan yi sannan ya ce da kyau. Hannun Yusuf ya danƙo ya ja shi suka fito harabar gidan. Sauran ma suka biyo su a baya cikin tsokana a hankali ya ce Hamma Yusuf ka ji ko? Auta ta min alƙawarin mai suna kuma ni har ga Allah na yarda. Na kuma gamsu da nadamarta. Please Hamma Yusuf, a rinƙa nuna wa yaran pictures ɗina don su san ni. Kai ya gyaɗa mai cikin sanyi ya ce insha Allahu babu kyar. Ai dama dole za su san ka. Abbansu guda fa. Juyawa ya cikin happy ya rungume ɗan uwansa cikin sauke ajiyar zuciya ya ce ina son ka Hamma Yusuf. Ina son ka, ina son ka. Shi ko Yusuf ido ya tsira mai ya buɗe baki zai yi magana kenan ya yi sauri ya shige mota fuska na zub da ƙwalla. Ya ce na sani kai ma kana so na ɗan uwana. Ya juya gun sauran cikin share ƙwalla ya ce kuma na san kuna so na, ni ma ina son ku. Amma sai wata rana. Yana kaiwa nan ya ja mota ya fice yana ɗaga musu hannu, gaba ɗayansu bin shi da ido suka yi. Jiki a mace. Har zuwa wani ɗan lokaci sannan suka koma cikin gida. Shi ko Yusuf ɗakin shi ya koma, haka kawai ya ji jikin shi na rawa. Sai da ya zauna kusan awa 2 sannan ya miƙe cikin kasala. Ya je gaban mirror ya ciro agogon hannun shi zai ajiye kenan. Idon shi ya ƙyalla kan agogon Baby Care ɗin shi. Kiran shi ya yi a waya yana ɗagawa ya ce ya aka yi ne Hamma Yusuf? Cikin sanyi ya ce ka manta agogonka fa. Cikin dariya ya ce na baka. Da mamaki ya ce na diamond ɗin nan ne fa da kake so sosai. I na sani, to ina da wanda zan ba wa ne da ya wuce ka. Dariya ya ce to na gode ƙanina. Cikin dariya suka sallami juna. Shi ko ya faɗa toilet ya yi wanka. Zuwa lokacin an kira azahar ya wuce masallaci. Bayan an idar ya bi bayan su Ahmad suka shiga cikin gida. Su Ahmad ɗin suna isa tsakiyar falon, shi ko yana bakin ƙofar falo ya ji kira ya shigo wayarsa. Sai da ya shiga cikin falon sannan ya amsa kiran, ganin Abubakar ne da mamaki ya ce har ka isa ko? Yana magana yana hararar Aisha da ke tsaye a ƙofar kicin. Gaba ɗaya ido suka zuba mai, jin ya saki wayarshi da ƙarfi ta tarwatse a kan tiles ɗin. Ahmad ne ya ce lafiya? Cikin miƙewa ya nufi gunshi, ina kafin ya ƙarasa gunshi, sai hango shi suka yi ya yi lu cikin sakin wani irin numfashi, ya zube a ƙasa.
Cikin firgici da ruɗani da bugawar zuciya Ahmad ya tallafo shi ya ɗaura shi kan cinyarsa. Jikin shi na rawa ya tallafo fuskarsa cikin kasa magana. Ya rinƙa girgiza kai kawai. Zufa na keto mai ta ko'ina, bugun zuciyarsa na harbawa da ƙarfi. Aisha kuwa cikin tsoro da zare ido da bugawar zuciya da jin wani irin suka a ƙoƙon zuciyarta. Ta iso gare shi, murya na rawa ta tallafo fuskarsa. Tana juyawa cikin ɗimuwa ta ringa kiran shi da ɗan ƙarfi tana, "Hamma Yusuf, ka buɗe idonka, mene ne ya same ka? Me aka gaya maka?" Ƙara shigewa jikin shi sai cikin tsananin tsorata ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo Hamma Yusuf na, ka tashi ka gaya min me ke faruwa, me ya same ka?" Juyawa ta cikin kiɗima ta kamo hannun Ummi wacce take kamar an dasa ta ne. Sai sanyin da ya rufe mata jikinta, sanyin har cikin hanjinta. A fili kuma sai zufa ke keto mata. Jijjiga Ummin ta cikin kuka ta ce, "Wayyo Ummi, Hamma Yusuf ɗina, Ummi in ya mutu ni ma na san ba zan rayu ba. Wayyo Allah na Ummi, ki ga baya numfashi baya motsi." Adam ne ya ɗan juyo gare ta cikin ƙarfin hali ya ce, "Aisha, ki nutsu ki bar kukan nan." Suna cikin haka phone ɗin Ahmad ya ɗau suwa kamar ba zai duba ba sai kuma ya ɗaga. Ganin sunan Babikir ne a fuskar wayar. Jiki na rawa ya ɗaga ya ɗan kara a kunne, lokaci ɗaya kuma ya saki wayar a ƙasa. Cikin kiɗima ya ringa juya kanshi. Sai yanzu ya samu ba jin shi ya buɗe. Kai ya ringa juyawa. Kai kai kai, sai kuma ya rungume Yusuf jikin shi da ƙarfi ya saki wani irin kuka mai cin zuciyar mai sauraro. Kuka yake yana rawar sanyi yana ƙara ƙanƙame Yusuf ɗin. Adam ne cikin tsoro da firgici ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Haba Ahmad, ka sanar da mu me ke faruwa." Nene ta shigo yanzu, jin kukan Ahmad ya sa ta ƙaraso da sauri. Jiki na rawa ta ce, "Me ya faru? Me ya same mu a zuciyar nan? Me Ubangiji kuma ya hukunta mu? Ahmad, ka gaya mana. Me kuma ya same mu a zuri'ar nan? Me Ubangiji ya hukunta mu a kai? Ahmad, ka gaya mana." Ummi kam hannu ta sa duka biyu ta tallafe cikinta da ƙirjinta tare da cewa, "Wayyo Allah na cikina, sanyi kamar hanjina za su tsinke." Da sauri Nene ta ƙarasa gurinta cikin cewa, "Me ke faruwa da mu ne?" Aisha ce ta kama hannun Ahmad. Cikin sakin wani irin kuka mai siririn sauri ta ce, "Ya Ahmad, me ya faru?" Cikin kuka da kifa kai jikin Yusuf a hankali ya ce, "Aisha, babu kyau." Sai kuma ya kife kanshi, ita ko Aisha cikin tsoro ta juya ta zuba wa Ummi ido. Sai kuma ta saki kuka. Cikin rawar murya Ummi ta ce, "Aisha, Aisha, me wayar ta kamo min? Yau kuma gaya min ya zan yi da muƙaddari." Cikin kuka da carkewa magana ta ce, "Ummi, yaya Abubakar." Allahu Akbar, uwa da ɗa sai Allah sai mutuwa. Ummi da fara murmushi dai tana, "Kullu nafsin za'iqatul maut, Allah sarki Abubakar. Ashe ban kwana ka min da gaske, ya Allah na ka ji ƙan wannan bawa naka Abubakar." Ina sai kuma zuciyarta ta ɗanyace. Cikin sanyin sauti ta saki wani irin kuka tare da riƙe cikinta tana, "Wayyo cikina. Allah na, na gode ma da wannan jarrabawa, Rabbi ka fi ni son Abubakar. Allah ka sa can ya fi mai nan. Abubakar, na yafe ma duniya da lahira." Nene kam ita ma kukan take sosai tana Abubakar ɗin. Adam ko komawa ya zauna dirshan. Ayya Usman da su Abba da Baba Bello yanzu suka shigo gidan. Suna shiga cikin tsoro Baba Bello ya ce, "Me ya faru?" Ba wanda ya samu damar magana sai kuka. Cikin firgici da hasala ya ce, "Ku gaya min me ya faru, kun yi shiru." Adam ne cikin kuka da wani irin voice ya ce, "Baba," ya ce, "Baba, Abubakar ne, Abubakar ne ya." Sai kuma ya kasa ƙarasawa. Allahu Akbar, cikin mutuwar jiki da tsoro Abba da Baba Bello suka zame kan kujera. Usman ko da Rabi'u da Abdul haɗe kai suka yi wuri ɗaya suna wani irin kuka mai sanyin sauti. Cikin ƙarfin hali Baba Bello ya ringa musu faɗa, shi ɗin ma kamar a gigice yake. Yana, "Haba Ahmad, yanzu wannan shi ne matakin da za ku yi wa ɗan uwanku? Adam, har kai ɗin ma kuka shi ne abin da za ku aika wa Abubakar? Usman, ashe ba addu'a za ka yi mai ba?" Ina, shi ma Abba kanshi ya jingina jikin kujera yana ta nanata addu'a amma ina, hawaye sai zuba suke yi. Ganin kukan Abba ya sa Aisha sakin wani irin kuka sosai ta ringa jin tausayin Abba. Cikin yin hamdala Ummi ta ce, "Ahmad, accident ne Abubakar ya yi?" Kai ya jinjina alamun a'a, cikin mamaki ta ce, "To me ya same shi?" Murya na rawa ya ce, "Ummi, kashe Abubakar aka yi."
Gaba ɗaya falon suka juyo gare shi cikin ruɗu da alamun tambaya. Abba ne ya ce, wa ya kashe min Abubakar? Cikin sanyi ya ce, wani yaronsa ne Adamu. Baki na rawa har suna haɗa baki suka ce, Adamu? Adamu ɗan Yiwaren nan? Cikin gyaɗa kai ya ce shi. Adamu wani yaron Abubakar ne, shi ke wakiltar sojojin kan hanya na yankin Taraba zuwa Benue State, kuma yaron ya daɗe da farautar rayuwar Abubakar. Don yana haƙon shi a matsayin Abubakar, kuma yana jin takaicin yadda Abubakar ke ta kai mai birki kan halin shi na zalunci, yake taka mai birki a kan halin shi na zalunci. To da suka taso suna tafiya har suka isa checkpoint na kan hanyar Yuwaren. Ya same su a lokacin azahar ta yi, sai ya tsaya su yi sallah da direban shi. Cikin sanyi ya ce, Sani, mu yi sallah a nan gun su Adamu sai mu wuce ko? Cikin taɓe fuska Sani ya ce, ni wallahi oga ba na son Adamun nan, mugu ne. Dariya ya yi cikin sanyi ya ce, kake kyautatawa da Dariya ya yi cikin sanyi ya ce, kake kyautatawa ɗan adam zato. Ka ringa kyautatawa ɗan adam zato, ka ji ko Sani? Ba abin da zai faru face da sanin Allah. Shi dai Sani ba don ya so ba suka tsaya, sauran sojojin suna ta murna da ganin ogansu. Ga shi da halin kyauta, sun yi sallarsu. Sani ya fito musu da abinci da Ummi ta haɗa musu suka ci tare da su ɗin. Sun gama komai za su tafi, wani daga cikinsu ya bi bayan Abubakar cikin sanyi ya ce, Oga, don Allah ka ke kula da kanka a gaban Oga Adamu. Dariya ya ce, ba komai, Allah na tare da ni. Har ya shiga mota, Adamun ya bi shi riƙe da sanda irin ta kiwon shanu. Cikin dariya ya ce, kai oga tsaya, ba kai ka ce fullo ba ne, sanda ba ta cin ka, bari mu gani. Cikin ɗan dariya ya ɗan juyo yana, ai Fulanin da na ce ma, ba na yanzun ba. Kafin ya ƙarasa sai sandar ya ji ƙu a ƙeyarsa. Zai juyo ya kuma sakar mai ɗaya a gadon bayan shi, ya yunƙura zai taso, ya ƙara mai ɗaya a tsakiyar kanshi. Ganin abin ba na wasa ba ne ya sa sauran suka rarumo shi suka danne. Shi ko Abubakar a cikin azaba ya faɗa cikin Sani. Yana numfashi da ƙyar ya ce, Adamu, yanzu ni za ka yi wa haka? Amma ka sani sai na rama. A take sai ko ya fara aman jini. Ihu bayan hari, ganin haka sai jikin Adamu ya ɗau ɓari. Cikin tsoro da kuka ya ce, na shiga uku. Abubakar, aman jini kake yi, don Allah ka gafarce ni. Cikin aman ya ce, sai na rama fa. Cikin kuka ya ce, ka rama in dai za ka yafe min, don Allah Abubakar ka gafarce ni. Sai ya kuma sakin kuka, sai kuma aman ya ƙi tsayawa, cikin galabaita ya ce, na yafe ma don Allah tunda Allah ma da kanshi yana son masu haƙuri da yafiya. Cikin nishi ya ce, Sani, kira min ɗan uwana, kira min Hamma Yusuf ɗina. Shi ne fa a lokacin ya kira Yusuf, shi kuwa yana jin muryar ɗan uwanshi. Cikin fusgar numfashi ya ce, Salamu alaikum Hamma Yusuf. Adamu ya min dukan kisa, ni na san zan mutu amma na yafe masa. Hamma Yusuf ko na mutu ku bar shi, na yafe mai. Sai ya ɗaura da kalmar shahada. Ganin haka ya sa Sani zare wayar cikin firgita ya ce, Hamma Yusuf, Oga Abubakar ya rasu, ya tafi ya bar mu. Furucin kenan da ya buga zuciyar Yusuf ya sa shi sumewa. Cikin sauri Abba ya miƙe tare da cewa, Baba Bello, yaya, mu tafi mu ɗauko gawarsa, mu yi mai sutura. Har sun miƙe cikin kuka Aisha ta ce, Abba, kalli Hamma Yusuf, shi ma a sume yake tun ɗazun bai numfashi. Gaba ɗaya sai yanzu suka ankara kan Yusuf da ke rungume jikin Ahmad. Kai Abba ya jinjina. Ya zo suka ɗaga shi, shi da Ahmad suka haura da shi har kan gadon Abba. Suka dire shi. Abba ya duƙufa kan shi cikin zub da ƙwalla, a ranshi yake cewa rashin ɗan uwa bai da misali. A hankali ya samu ya farfaɗo, sannan Abban ya mai allurar bacci. Su kuma suka wuce Yuwaran. Kafin su isa, sarkin garin ya sa aka yi mai sutura, aka yi mai sallah, aka kai shi gidan shi na gaskiya. Da yake abokin Baffa Yaya ne. Su Abban ma sai kabarin shi aka kai shi suka gani. Washegari da safe suka yi sammako suka dawo. Adamu kuma da kanshi ya kai kanshi hukuma. Da su Abba suka zo aka kawo shi gare su, Abba kam na ganin shi sai hawaye, shi ko Baba Bello cikin kuka ya ce, Adamu, ka ci amanar abota a duniya. Haka suka dawo gida aka zauna karɓar gaisuwa. Shi ko Yusuf tun da ya farfaɗo aka yi mai allurar bacci bai tashi ba sai washegarin da safe bayan su Abba sun dawo. A hankali ya buɗe idon cikin wani irin tsinkewar zuciya da tuna abin da Sani ya ce mai Ya miƙe jiki na rawa, toilet ya shiga, alwala ya yi cikin firgici. Kar a ce mai gaskiya ne abin da ya ji. Sallolin shi ya rama sannan ya fara jera nafilfili, ya ce cikin sallar ne Ahmad ya shigo. Yana cikin sallar ne Ahmad ya shigo, ganin yana sallah ya sa ya juya. Falon Ummi ya je, cikin dashewar murya ya ce wa Aisha, "Auta, ki je ɗakin Abba. Biyaye ya tashi, ki tafar mai da abinci." Aisha da ke kwance jikin kakarsu Inna fuska a kumbure, fuska ta yi jazir, ga wani zazzaɓi mai zafin gaske. Cikin jin jiri ta miƙe tana goge ƙwalla. Kaka ce ta ɗan riƙo hannunta cikin sanyi ta ce, "Kar ki je mai da kuka." Kai ta gyaɗa cikin share ƙwalla. A hankali ta haura saman cikin sanyi ta buɗe ƙofar ɗakin Abba ta shiga kanta a sunkuye. Shi ko jin motsin buɗe ƙofar ya juyo a firgice. Ganin Aisha ya sa shi tsira mata ido cikin son ganin fuskarta, ita ko jin jirin ya sa ta zame gaban shi ta riƙo hannun shi. Ido ya zaro cikin rawar lips ɗin shi, ganin hawaye a idonta cikin tsoro Hamma Yusuf ya faɗa jikinta. Kanshi ya manna a tsakiyar ƙirjinta. Ya sa hannun shi ya ruƙunƙume ta cikin tsoro ya dinga juya kanshi yana murzawa a ƙirjinta kamar yaro. Cikin alamar kar ta gaya mai baya son ji. Ƙara tura kanshi yake a ƙirjinta, ita ma sa hannu cikin kuka ta manna shi da jikinta. Ta ƙara matso shi kuma ƙara narkewa ya a jikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.